الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewar mu a wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke kan matsaloli da suke da alaka da gado, wadda har yanzu muna cikin ɓangare da yake bayani akan asibci, wadda idan ban manta ba a satuttuka uku da suka gabata mun karanta waye ne asibi da kuma rabe-raben asibai ɗin, inda muka ce akwai asibi bin nafsi wanda ya kaɗaitu da kansa, akwai kuma asibi bil gairi a dalilin waninsa, sannan akwai asibi ma'al gairi tare da waninsa, wanda shi ne muka yi a wancan sati, wanda shi muka ce ya keɓantu ga 'yan uwa shaƙiƙai mata da kuma 'yan uwa li'abbai mata. Sannan muka yi bayanin cewa suna zamantowa asibai a dalilin samun ‘ya'ya ko ‘ya ɗaya ko ‘ya'ya ko kuma jikoki mata. Wannan dalilin ne zai sa su zamanto asibai. Sannan muka ce to idan suka zamanto asibai kuma, to kowace ce za ta tsaya a matsayin ɗan uwanta namiji. Ma'ana duk wanda ɗan uwanta namiji zai hana gado, ita ma za ta hana shi gado. Ma'ana shaƙiƙiya yanzu tana matsayin shaƙiƙi, li'abbiya kuma tana matsayin li'abbi a wannan matsala ɗin. In ta yi gado da asibci, to dukkan wanda shaƙiƙi zai sare ita shaƙiƙiya za ta sare shi. Dukkan wanda li'abbi kuma zai sare, ita kuma li'abbiya ta sare. To kamar da nace, shi bukatan malam yana so kowace matsala dai mu fahimce ta fahimta na haƙiƙa, ta yadda idan muka ɗaura a gaba za mu samu sauƙin abubuwan da duk za mu karanta. To bayan ya yi bayani nan gaba ɗaya, sai ya kawo wasu muhimman batutuwa da yake so kowanne daga cikinmu ya lura da shi dangane da hukuncin shi asibci ɗin da kuma su asibai ɗin. Da farko dai ce, wal asabatu, shi asibi ko kuma su asibai, fi ilmin miras, a ilimin gado, a ilimin gado idan aka ce asaba, wa ya nuna kenan a wani ilimin gado zai zamanto wani abu ne daban. Kamar ai magana, kalamun. Kalamun a gurin mai nahawu daban yake da kalamun a gurin mai lugga. Haka kuma daban yake da gurin mai fikihu ko mai balaga ko makamancinsu. Ga mai nahawu ce kalamuna lafzun mufidun kastaqim ko? Mai wannan Ajuruma kuma shi alkalamu huwa lafzu almurakkabu almufidu bil wada'i. Mai mula ya ce haddul kalamu ma afada mustami nahu sa'a zaidu wa amru muttami. To lafzun ɗin nan kaga ya fidda kitaba rubutu, amma ga wani mai nahawu kitaba rubutu ne ai. A gurin mai lugga ishara ma magana ne. Yace isharatuna taqdil hawaija bainana wa nahnu sukutun wal hawa yatakallami. A wani guri kuma ce wa aikantu anna darfa kad qala marhaban wa ahlan wa sahlan bil habibi mutayyimi. Akwai lisanul hali wanda shi ko yawanci masu balaga da makamanci suke amfani da shi. Imtala'at haudu wa qalat kaɗani mahalan kadar abin nan, wai tafki ne ya cika. Wa qalat kaɗani, wai ka bar ni gaba ɗaya. To kogi zai ce ya cika ne? Kamar ka zo ka ɗauki ruwa ne kana zubawa a kwalba, in ya cika sai ya ce maka ya cika ne? Ka je asibiti ga mutum jikinsa jina-jina an masa bandeji, sannan kana tambayansa bai da lafiya ne? To kai ka kwanta mana ɗaura maka bandeji, in masu lafiya za a ɗaura musu. Kaga wannan lisanul hali ne ai ko? Yaya aka yi baka tafi jami'a ba? Ka san kuma bai da hanyar tafiya jami'a. Shine lisanul hal ko? To amma ga masu nahawu suka ce a'a, sai ya zama to lafzun, sai ya furta da bakinsa. Mun fahimci wannan? To shi ma a nan Sai yana so su asibai ɗin nan mu fahimta a gurin gado, a ilimin gado. Kullu, dukkan, man yahuzu tarikata, duk mutumin da zai taro ko zai shinye abin da aka bari, idan fara da biha, in ya kaɗaita da ita. Dukkan mutumin da zai cinye abin da aka bari idan ya kaɗaita da ita, au ya huzu, ko zai ɗauki ma abqahu ashabul fara'id, abin da ma abota farilla suka rage shi, bayan an rage masu farilla sun ɗauka, abin da ya rage ɗauka. To wannan shine za shi yayi gado da asibci. Wa idza lam yabqa anhu shay'un, idan babu abin da ya rage, in babu abin da ya rage, fala yarisu shay'an, yanzu ba zai gaji komai ba. Menene bambancin sa da abubuwan da muka karanta Izziya? Babu. Tana so mu san wannan. Asibci shine wanda zai gado da asibci, shine wannan da zai iya cinye dukiya idan ya kaɗaita. Ko kuma masu farilla sun ɗauki farilla, ya ɗauka abin da ya rage ɗauka. Idan babu abin da ya rage ko bai da komai. Fahum, su, fil martabati, ga matsayi, ba da ashabil fara'id, suna nan bayan masu farilla. Domin sai in akwai inda za a zo masu farilla sun cinye, su ba su da komai. Saboda haka in an zo rabo ana fara magana su waye ne. Duk lokacin da za a yi rabon gado sai an fara tambayan su waye ne masu farilla, da suwa da suwa da wa aka bari. Eh, an bar wani da wani, eh to wani masu farilla ne, wani kuma asibi ne. Ai ko ɗa ne, ga mata, ga uwa, ga menene, ga miji, ga uba, ga ɗa. Ai sai an fara rabon wa'incan. Idan akwai abin da ya rage sai ya ɗauka. Shi yasa wani rabon gadon idan aka yi shi sai ka ga mata ta fi ɗa gado, ‘ya'ya gado kenan. Haka kuma uwa tana iya fin ‘ya'ya gado. Mutumin da ya mutu ya bar ‘ya'ya 30, ya bar miliyon 30, ko ya bar uwa kuma, mukaddarta ma ita kaɗai aka bari, tana da nawa?
Ɗaya bisa shida.
Miliyon nawa? 30 ku raba shida, nawa?
Miliyan 6.
Oh, miliyon 5.
Oh, biyar, na'am. Biyar.
Biyar so shida shine 30.
Na'am.
To in aka bata biyar ɗinta nawa ya rage?
30.
25. To 25 ɗin shi za a raba wa yara 30. Ba mai samun miliyon ɗaya cikinsu. Mu kara musu uba. Uba ma ya ɗauki miliyon 5. A'a, uban ne ya mutu, a'a, uwa ce ta mutu ta bar uba. Shi ma hukuncin ɗaya ne. In an ba shi biyar, su kuma sauran 25 ɗin za su rage. A sai wanda za mu kara musu shine mata. Ga uwa, ga mata, ga 'ya'ya 30. In aka fitar mata da sumuninta, aka fitar wa uwa sudusi, sai ka ga da mata da uwa kowace cikinsu ya fi abin da 'ya'yan za su gada.
Sosai.
Shi ne shiga martaba, ai masu farilla su ne a gaba, don su suna da kayyadadden abin da ke nasu.
Na'am.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Wal asabatu, su asibai, fi irfil fardiyina, a ilimin nan na masu gado, man lam yakun lahu nasibun muqaddar, shine wanda bai da rabo da aka kaddarta, aka ajiye, aka yanke masa cewa ga rabon sannan, shine asibi. Mun fahimci wannan?
Na'am.
To a nan sai malam yana so ya kawo mana yaya za su zo din. Wasifatu, siffansa shine an yi akuza, shine ya ɗauki ma abakat furud, abin da farillai suka rage. Wa yastaqillu bil kulli idan farada, idan ko ya zamanto shi kadai sai ya sakandamtu, sai ya zamanto shi kadai zai ɗauki abin da ya rage. Shine siffansa kenan. Imma abin da farilla ya rage ya ɗauka, ko kuma ya sakandamtu, ma'ana ya zama independent, shi kaɗansa sai ya ɗauki abin da aka bari ɗin. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Sai mai waya tafadalul asabat, su masu asibci ɗin suna fifitan junansu, wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Ka'ida da kullum nake so mu dinga rikewa wadda za ta taimaka mana gurin fahimtar wannan shine kawai mu ɗauki magada maza 15 ɗin nan. A 15 ɗin nan ka shirya mata, ka shirya li'ummi, sauran nawa?
Sha
13. Ɗa, jika, uba, kaka, ɗan uwa shakiki, ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa li'abbi, babba shakiki, babba li'abbi, ɗan babba shakiki, ɗan babba li'abbi, maula ni'ima ko?
Na'am.
To ai a yadda suka tafi kuma haka wannan ya fi wannan, wannan ga ɗa ba a maganar saura duka. Jika ya fi saura, Uba ya fi wanda suke gaba. Haka za ka dinga tafiya da matsalar gaba ɗaya har ka zo ga ƙarshen ta. Shine shi shashin su suna fifitan shashi fi istiqaqihi, cikin cancantansa, alal tartibi tali, a bisa jera ta wannan da yake zuwa.
Bari a gama, in mun zo ɗayan sai a
Ga su nan a jerance yanzu yadda ya kawo mana, kamar yadda na kawo su nima. Da farko al'ibinu, ɗa. In babu ɗa fa?
Ɗan ɗa.
Ibnul ibni, ɗan ɗa. Sai wa? Sai al'abbu, uba. Sai wa? Aljaddu, kaka. Sai dai a matsalar kaka ana iya samun tafsili a nan. Shi malam ya tafi a matafiyar kaka yana hana ‘yan uwa shaƙiƙai da li'abbai gado.
Na'am.
Idan ka tafi kuma ga sauran wasu malamai, shine kaka yana musharaka da su a gurin rabon gado. Yana dai da zaɓi ne a fiskoki kamar guda uku da muka karanta a baya. To yanzu a nan malam sai nuna a daraja sai kaka. Al'akhu shaqiq, sai ɗan uwa shaƙiƙi. Al'akhu li abin, sai kuma ɗan uwa li abbi. Me malam yake nufi a nan? Al'akhu shaqiq sai kuma shi al'akhu li abbi, me yake nufi?
Sai an ɗan uwa shaƙiƙi tukunna.
Yauwa, yana nuni in ɗan uwa shaƙiƙi yana nan, to ba a magana ɗan uwa li abbi. In ɗan uwa shaƙiƙi yana nan, ba a maganan li'abbi, sai dai inda ɗan uwa shaƙiƙi zai jawo li'abbi don ya samu ya ɗara kaka a gado. Mun karanta a cikin risala.
Na'am.
Sannan ibn al-akhi shaqiq, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi bayan ɗan uwa li'abbi. Sai ibn al-akhi li'abbi, ya nuna idan ga ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ga ɗan ɗan uwa li'abbi, waye zai gado?
Ɗan uwa shaƙiƙi.
Ɗan ɗan uwa shaƙiƙi.
Shaƙiƙ.
Sannan ga ɗan ɗan uwa li'abbi, sannan sai al'ammu shaqiq, baffa shaƙiƙi. Wane ne baffa shaƙiƙin nan? Wa zai taimaka ya fassara mana waye baffa shaƙiƙi, malam?
Wanda suka haɗa uba ɗaya uwa ɗaya da mamaci.
Da mamashi?
Eh.
Shikenan, da kuma waye zama baffa shaƙiƙi?
Da ɗan shi mamaci.
A'a, baffa shaƙiƙi. Baffa shaƙiƙi. Ana nufin fa baffan wanda ya mutu ne.
Ɗan uwan mahaifi na wanda suka haɗa uba ɗaya uwa ɗaya.
Yawwa, ɗan uwan mahaifinsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Baffa shaƙiƙi, ɗan uwan mahaifin mamashi, uwa ɗaya uba ɗaya, baffansa kenan. Kaga nan tunda uba baya nan, kaka baya nan, ɗan uwa shaƙiƙi baya nan, ɗan uwa li'abbi baya nan, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi baya nan, ɗan ɗan uwa li'abbi baya nan, sai baffa shaƙiƙi ya ɗauke guri. Gurin ɗaurin aure kuma mu ga al'ada, baffa shaƙiƙi ai shine babba. Ko? Mu haka muke a nan. Amma ga gado, idan ga ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, to baffa shaƙiƙi ba zai gado ba. Al'ammu li abin, sai baffa li abbi, ɗan uwan mahaifin mamashi, amma wanda suke ubansu ɗaya. Idan babu shaƙiƙi zai gado. Sai ibnul ammi shaƙiƙi, ɗan baffa shaƙiƙi, kamar Sayyidina Ali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ibnul ammi lil abbi, sai ɗan baffa li abbi. Malam bai kawo mana maula ni'ima ba. Ina ga yana ganin cewa kafin a kai gurin ai za a samu masu ɗauka. Yasa nake ga bai kawo maula ni'ima ba. Saboda a yanzu zaka nemo shi ma ai ba mu da shi. To amma dai ga lissafi yana cikin su.
Gaskiya.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
To, abubuwan da malam ke so mu lura a nan shine ce mulahaza. Akwai abubuwan da yake so mu lura da su, za su taimaka mana. Can bintul ibini, bintul ibini, ‘yar ɗa. Mun ce idan ta zo ga ‘ya guda ɗaya, menene farillan ‘ya?
Ɗaya bisa biyu.
Ɗaya bisa biyu.
Ɗaya bisa. Na'am.
Menene farillan ita kuma ‘yar ɗa?
1/6.
Ɗaya bisa shida.
Shida.
Ma'ana ga kalma irin na gado kuma mai za mu kira wannan? 1/6 me shi kenan?
Sulusi.
Sudusi. Shi 1/2 fa me shi?
Nisfi.
Nisfi. Saboda haka idan aka tambaye ka menene farillan ya, sai ka ce nisfi. Sai in an tambaye ka me ake nufi da nisfi, sai ka ce a raba dukiya biyu a ba da kashi ɗaya.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Menene gadon ƴar ɗa in tana tare da ya kawai? Sai ka ce sudusi. Me ake nufi da sudusi? Shine 1 bisa 6. In bai fahimci me 1 bisa 6 ba, sai ka ce a raba shida a ba da kashi ɗaya. To yau sai aka fahimci, aka wayi gari ga 'ya'ya mata biyu ko suka fi biyu, sannan ga 'yar ɗa. Yanzu 'ya'ya mata biyun nan ko suka fi biyu, nawa ne gadon su?
Sulusan.
Sulusani, ma'ana 2 bisa 3. Ita kuma ya me take da shi? 'Yar ɗa kai.
A ba ta da gado.
Ba ta da komai, saboda dama za a bata wancan sudusin don ya zama tamamu sulusai. Yanzu wannan sun riga sun cinye sulusai ne. To shine malam ya ce mana bintul ibni, 'yar ɗa, iza kanat, idan ta kasance ma'al banati, tare da 'ya'ya mata, fa innal banatu, fa innal banati ko? Fa innal banati, su 'ya'ya mata ɗin nan, yarisna, za su yi gado.
Na'am.
As-sulusaini, za su gaji sulusaini. Ko?
Na'am.
Su 'ya'ya mata biyu ɗin. Ina ga jam'ul muannas salim ne ko, Usman?
Eh, muannas salim.
Yawwa. Saboda haka, fa innal banati.
Na'am.
An masa nasba da me? Da kisira.
Bil kasra. Na'am.
Niyabatan anil fataha.
Na'am.
Saboda jam'ul muannas salim ne.
Na'am.
Za su gaji sulusaini. Wa hiya, ita. Na, wace ce kenan?
Ita bintul ibn.
Bintul ibni.
Na'am.
Ita bintul ibni la tarisu shay'an, ba za ta gaji komai ba, don sun ɗauki sulusani. Illa iza kana ma'aha, sai dai in ya kasance tare da ita, man yu'assibuha, wadda zai mata asibci. Misal, misali, akiha, dan uwanta. To wannan a rabe-raben asibai guda uku nan, a wanne wannan yake? A rabe-raben asibci guda uku, akwai asaba lil nafsi, akwai kuma bil gairi, akwai kuma ma'al gairi.
Na'am.
Wannan a wanne yake?
Ma'al ghairi.
Na?
Ma'al ghairi.
A'a, bil gairi ne.
Au.
Bil gairi ne. Don shi muka ce ya keɓantu da mutane.
Okay, na'am, na'am. Bil ghair.
Ya, yar ɗa, yar uwa shakikiya, Yar uwa da abiya.
Yar uwa.
Ko?
Na'am.
To a nan, a wannan matsala ɗin, ita yar ɗa ba ta da komai, sai in tana da ɗan uwa nata. Yanzu ɗan uwanta nan shi zai musu asibci sai su raba. Idan aka raba, wannan suka ɗauki sulusani, sauran nawa?
Saura Ɗaya, na'am.
Sauran ɗaya. Yanzu sai ɗan uwan sai zai ɗauka musu. Sai su je su raba lizzakari mislu hazzil unsayni. Sai a raba ɗayan uku. Ita ta ɗauki ɗaya, shi kuma ya ɗauki biyu. Ɗan uwanta kenan, wanda suke uba ɗaya. Malam shi sai in akwai wannan ɗin. Au ibni ammiha, ko kuma ɗan baffanta. Dama shi baban nata su biyu ne. Shi ma yana da ɗan uwa namiji. Shi ya haifi mace, ɗan uwansa kuma ya haifi namiji. Su ɗin duka biyu sai suka mutu. Yanzu sai ga ƴan uwansu mata sun gaji sulusani. Sai ga ƴaƴansu su kuma su biyu, wannan yana da namiji, wannan yana da mace. Da ba namiji na ita mace ba ta da komai. Yanzu dalilin samun ɗa namijin nan wanda yake ɗan baffanta kenan, sai ya ɗauko musu guda ɗaya sai su zo su raba. Sai su yi lizzakari misli hazzil unsayni. Wannan matsala mun yi ta maimaita ta. Kai malam ya ce, au ibni akiha, ko kuma ɗan ɗan uwanta. Wannan ma mun yi shi. Mutum ne yana da ɗa namiji da ‘ya'ya mata guda biyu. Ɗa namijin nan sai ya haifi ‘ya da ɗa, sai ya mutu. Sai ɗansa nan jika kenan ga wannan, shi ma sai ya haifi ɗa namiji, shi ma sai ya mutu. Yanzu ga wannan kan jika ce, ga wannan kuma ɗan ɗan uwanta ne, zai kira ta goggo ne. Sai kakanta ya rasu. Kakanta da ya rasu, goggonninta ita sai suka ɗauki sulusani. Ko? Sai suka ɗauki sulusani. Yanzu sai ga ta nan ita kuma babu ɗan uwanta, amma tana da ɗa da zai kira ta goggo. Shi zai zo ya ɗauka mata wancan abin da ya rage, sai su je su yi lizzakari mislu hazzil unsayni.
Kaga ta yi asibci a dalilinsa ko?
Na'am.
Fa inna hako tarisu ma'ahu, za ta yi gado tare da shi tasiban asibci ko da ya yi kasa-kasa. Wai samma haza, ana ambaton wannan al'akun mubarak, ɗan uwa mai albarka, domin inda babu shi ita aida ta tashi a tutan babu.
Sosai.
Yanzu ta yi sa'a ta shi albarkacin ɗan uwanta ko kuma ɗan ɗan uwanta, kaga ya zama ɗan uwa mai albarka tunda ta yi gado.
Gaskiya.
Da babu shi sai a nemi wani wanda za a bawa gado. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Malam ce mu lura da wannan kuma mu fahimci wannan. Sai kuma mulahaza ta gaba, al'asabatu ma'al ghairi, su wanda suke asibci tare da waɗansunsu dalilin waɗansunsu, su waye kenan? Dama mun ce akwai asabatu bin nafs, akwai bil ghairi, akwai ma'al ghairi.
Ghair.
Ma'al ghairi nan ya keɓantu da suwa?
‘Yan uwa shaƙiƙai da liyab da li'abbai.
Yan uwa shakikai mata biyu da yan uwa li'abbai mata guda biyu. Wa'inne ne kuma suke sa su su zama sun zama asiban?
‘Yan uwansu.
Oh.
A'a.
Ko?
‘Ya'ya mata ko kuma jikoki.
‘Ya'ya mata? Shikenan. To yanzu ina ‘yar ɗaya ce fa?
'Yar ɗaya.
Inda ce ‘yar ɗaya ce, tunda kai ka ce min ‘ya'ya mata, to mu kaddarta ‘ya ɗaya aka bari.
Eh, duk ɗaya malam.
Shikenan, sai ka ce mini ‘ya ko ‘ya'ya, jikanya ko jikoki, ai sai mu fi gamsuwa da wannan.
Eh. Eh, haka. Na'am.
Yace allazina yahjubuna, za su sare, allazina yahjubuhum ikhwatul ashiqai, dukkan wayanda yan uwa shakikai za su sare su ma za su sare su. Wal akhwatul lil abi, haka kuma wayanda yan uwa li abbai za su sare su ko yan uwa mata li abbai za su sare. To sai malam ya ce mana misalun, misali a nan, bintun, mutum ne ya mutu sai ya bar yar uwarsa, ya bar yarsa kai, mutum ne ya mutu ya bar yarsa guda ɗaya. Shi yasa na tambaye ka nace in ɗaya shefa, to yanzu ɗaya bari ba biyu ba. Wa uktu shakikatin, ya bar uwa yar uwa shakikiya. Wa ammin, ya bar kuma mene, uktu shakika da kuma ammun baffa. Ga ya, ga yar uwa shakikiya, ga baffa, su ne wadda aka bari. Falbintu lahan nisfu, ita ya tana da nisfi ko?
Na'am.
Falbintu lahan nisfu, ya tana da nisfi. Walbaki, abin da ya saura, lil ukhti shakikatin, za a baya yar uwa shakikiya ɗaya rabin kenan. Amma yanzu ba za shi ta ci farilla nisfi ba, sai shi an bata abin da ya rage. Wala yarisul ammu shay'an, shi kuma babba ba zai gaji komai ba. Menene hikima a nan da ya ce a bata abin da ya rage? Da 'ya'ya mata biyu ne ko suka fi biyu, nawa za a ba su?
Sulusan.
Sulusani. Za a raba dukiya uku a ba su biyu, ita kuma yar uwa shakikiyar sai ta zo ta ɗauki ɗaya, shi kuma babba bai da komai. Mu ajiye ko ba shakikiya ba ne a gurin, li'abbiya shi a gurin, nan ma hukuncin ɗaya ne. Idan har babu shakikiya, yanzu li'abbiya sai ta ɗauki abin da ya rage, baffa bai da komai, ta sare su. Yanzu sun zama asibai ne ma algairi, shine a dalilin zuwan ya. In ma muƙaddarta ba ya bashe, yar ya ce, nan ma wannan hukuncin haka yake kansu. Ka fahimta ko?
Na'am.
Liwujudi, domin samuwan al'asbaq, wadda ya rigaya, min jihatil ukti shakikati, na daga fiskan yar uwa shakikiya. Dama can bisa tsari mun shi ana bin tsari ne daga wannan sai wannan sai wannan. To da wannan malam ya kawo mana ƙarshen bayanai da yi akan abin da yake da alaka da asibci, wanda ina fata kuma idan muka ɗauki wannan muka haɗa da abin da muka karanta a risala da abin da muka karanta a Izziya, ba na tsammani in muka zo wani littafi a gaba za mu dinga samun wani tirjiya akan abin da yake kan alaka da asibci. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba
Insha Allah.